Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa wato sojojin Jamhuriyar Nijar sun murƙushe harin ta'addanci. Har ila yau kuma jirgin yaƙin Nijar ya kashe fararen hula wato bisa kuskure. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin Jamhuriyar Nijar sun murƙushe harin ta'addanci. Sojojin gwamnati a Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da murƙushe wani yunƙurin da mayaƙa 'yan ta'adda suka yi na tafka ta'asa a iyakar ƙasar da maƙwabciyarta wato Burkina Faso. An gano wasu fararen hula a jikkace waɗanda ake ganin tsautsayi ne ya rutsa da su bayan wani artabu da ya wakana tsakanin sojojin Nijar da wasu 'yan ta'adda a kusa da iyakar ƙasar ta Burkina Faso. Sojojin na Nijar sun ce sun kai harin mai da martani ne akan 'yan ta'addar da ke bisa babura aƙalla guda 20 da yammacin wato ranar Juma'a. Mayaƙan na tarzoma idan sun yi ƙoƙarin afka wato sansanin soji ne da ke wato a Tawaya a yankin yammacin Tilaberi, iyaka da Burkina Faso. Sojojin na Jamhuriyar Nijar ba su ba da cikakkun bayanai kan adadin fararen hular da suka jikkata ba, yayin ma da wasu ke cewa akwai mutuwa a cikin wato lamarin. Sannan kuma jiragen yaƙin Nijar ya kashe fararen hula bisa kuskure. Sanarwar ta ce lamarin ya faru ne bayan jami'an tsaro sun hango wasu 'yan bindiga a kan babura suna tsara yadda za su kai hare-hare a yankin wato Labiri, Bulangiga da kuma Garbunwa a ranar wato Juma'a da daddare zuwa safiyar ranar Asabar. Ma'aikatar tsaro ta Jamhuriyar Nijar ta ce wani jirgin yaƙin rundunar sojin saman ƙasar ya kashe fararen hula bisa kuskure a harin da ya kai wa wato 'yan ta'addar a jihar Tilaberi da ke kan iyaka da Burkina Faso. Ta bayyana haka ne a wata sanarwa da aka karanto a gidan talabijin na ƙasar wato RTN a ranar Asabar da maraice. Wato sanarwar ta ce wato lamarin ya faru ne bayan jami'an tsaro sun hango wani gungun 'yan bindiga a kan babura yana tsara yadda zai kai hare-hare a yankin Labiri wato Bulangiga da Garbunwa a ranar Juma'a da daddare zuwa Asabar da safe. Daga nan ne aka baiwa jiragen yaƙin umarnin kai musu hari, kuma an yi nasarar kashe 'yan bindigar. Sanarwar ta ƙara da cewa washegari da jami'an tsaro suka je yankin da lamarin ya faru don duba halin da ake ciki, sun gano cewa jirgin yaƙin ya kashe fararen hula, ko da yake bata ba da wato bata faɗi adadin waɗanda suka mutu ba. Ma'aikatar tsaron ta ce an kwashe waɗanda suka jikkata zuwa asibiti domin ba su kulawar gaggawa. A wata sanarwa ce kuma ta daban, wato ma'aikatar tsaron Nijar ta ce wani jirgin yaƙin rundunar sojin saman ƙasar ya yi hatsari a kan iyaka da Burkina Faso. Sanarwar ta ce jirgin ya faɗi ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 12:15 na rana, a inda sanarwar maganar ta ce jirgin rundunar sojin saman Nijar ya yi hatsari ne a yayin da yake wato ƙoƙarin sauka a wani sansanin sojoji da ke garin wato Kantchari kusa da iyaka da ƙasar Burkina Faso, in ji sanarwar. Sai dai sanarwar ta ce wato babu wanda ya rasu, ko da yake jirgin ya lalace sannan jami'i ɗaya ke cikinsa ya samu rauni wanda nan take aka yi masa magani. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shakkin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su.
Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.